Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Halin Girma, kashi na 13 na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Azara sosai ya tashi ya miƙe yana salati daga akan kujerar ɗakin, yana mamakin tsawon lokacin da ya ɗauka yana bacci. Wayarsa da ke saman gadon ya dawo ya ɗauka ya buɗe ta. Miss calls ya gani, ya duba, sannan ya ajiye ya fito zuwa falo, inda ya tarar da abincinsa a jere cikin manyan warmers. Sai kuma wani ɗan basket da aka rufe shi da jan kyalle mai kyau da ke ɗauke da hoton heart. Matsawa ya yi gabansa yana kallo. Mene wannan? Ya magana yana riƙe kugunsa. Da sauri wani bufa da ya shigo ya rusuna ce, "Sako ne daga sashin kilishi," in ji Gimbiya Laila. Laila ya furta cike da mamaki. Yaushe ta zo? Tun safe, lokacin baka nan. Ɗauke kanshi ya yi daga ɓangaren da yake ya ajiye, sake dukawa ya cikin girmamawa ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Juyawa ya koma ciki ya wanka, sannan ya shirya, yana tunanin dawowar Laila a irin wannan lokacin da ya san suna tsakiyar karatu ne. Fitowa ya yi ya sassakura abincin ya fita wajen Ammi don bai samu ganinta da safe ba. A gabanta ya tarar da saƙon nasa, ta bi shi da kallo, sannan ta kalli kwandon da yake na kaba. Sai da ya zauna gaishe ta sannan ya saka aka miƙo mishi basket ɗin. Ammi, kin gani ko menene ma'anar hakan? Ni kaina na yi mamaki, amma kuma ka san dama hakan za ta faru idan har ta samu labarin aurenka. Ba na son wata matsala gaskiya, zan aika da saƙon wajen kilishi don ba zan ɗauki rainin hankali ba. Ka rabu da su, kar ka yarda su ɓata maka rai. Kar ka yi tunanin biyo musu, ka ci gaba da addu'a, ni ma kuma ina taya ka. Mahaifinka ma baya taɓa gajiyawa wajen yi maka addu'a. Shikenan Ami, dan Allah ya ji a ƙona basket ɗin nan, dan ko ganin sa ma bana so. Shikenan, ka ci gaba da walwalarka, kada ka sake makiyanka su ga gazawarka. Insha Allah Ami, Allah ya maka albarka. Ami ya amsa yana jin tamkar dawowar Laila ko wani babban dalili. Yawwa, na kira Fatima akan lefanka, za ta haɗa komai insha Allah. Idan ya so sai su tafi ita da kai da wata a cikin su. Takawa ya ce shi zai yi komai, amma duk da haka Fulani ta ce yayi nasa, ita ma za ta yi nata. Mu ma nan sai mu yi namu. Wayyo ni dan gata, ya ce yana murmushi. Ami, gatan kar ya min yawa fa. Ba zai ba, Allah ya sa a yi da mu kawai, amma dole surukata ta ga gata. Allah ya sa idan ta zo kar ta ƙwace mun fada ta. Dole ne ai, ka san da yanda nake son ya mace ko? Shikenan, sunana sorry kawai. Dariya Ami ta saka, ai kan ka shirya tun yanzu. Shikenan Muhammad, kana ji, ka yi haƙuri da abin da zaka gani. Ya fara cikin yanayin kalar tausayi. Dariya sosai ya bawa Ami, sai da ta yi dariya ta kalle shi cikin tsantsan son sa. Ta kalle shi, yana son Ami da duk wasu halayenta, babu abin da yake so irin ya ga tana farin ciki sosai. Hakan yake sa shi jin zai iya yin komai dan ganin ya faranta mata, dan ya dawo mata farin ciki akan fuskarta. Hakan kuma ba zai yiwu ba sai dole ya ki karɓar muradin Bubu. Dole ya haƙura da mulki ko da yana so saboda farin cikin amansa. Satin mama ɗaya ci ba Katsina, ranar da za su da ranar Bashir ya iske sa can da dalleliyar mota da 19 ta arziki. Murna wajen mama da Zinat ba a magana, aka dinga tura shi gida-gida yana dinga gaida dangi dan a ga irin mijin da Zinat za ta aura. Ai kuwa nan da nan magana ta karaɗe ko ina cikin family ɗin mama. A nan wasu da yawa suka samu labarin bikin Zinat ɗin wanda aka saka wata ɗaya kacal. Bayan Bashir ɗin ya tabbatar musu da zai yi komai, ba sa buƙatar komai. Hatta da kayan gida duk shi zai zuba. Hakan ya sake fasa mama kai, ta dinga hura hanci. Lalle Zinatinta ta dallo miji na kere sa'a. Tausayi da farin cikin halin da ta tabbatar Iman za ta shiga idan har ta auri fakirin nan take. Gashi dai su kam Allah ya musu gamdakatar. Dan yanda aka dinga maganar Bashir ɗin a dangi kaɗai ya ishi mama tutiya da alfahari. A motar ya kwaso Zinat ɗin, Zinat na gaba an saka waƙa cikin taken soyayya, mama da Marwan na baya har Kano. Zinat ji take kamar ta fi kowa sa'a a duniya, dan da gaske take jin wani irin son Bashir ɗin yana ratsa ta. Sanda suka isa gida magariba ta yi sosai, ba su taho da wuri ba.
Yana faman zaga dangi. Alwala aka kawo mishi ruwa ya zauna. Zinat ɗin ta shiga ta fito. Suka dasa sabuwar hira irin ta yaushe rabo. Cikin hirar da yake faɗa mata lefe insha Allah za a kawo cikin sati na sama. Zai sanar mata da ranar sai a faɗa wa mama. Hakan yi mata daɗi har tana hasashen uban kayan da za a kawo mata. Dan ta ga Bashir ɗin mai ji da kansa ne sosai. Ran tafi ta koma ciki bayan ya tafi ta labarta wa mama. Lokacin mata Abba Musa ta shigo wajen mama yi mata sani da zuwa. Haba, ni na yi mamakin da aka ce manyan mutane ne suka zo neman aure gidan nan. Na tabbata dama wajen Zinat ne. Yarinyar ba waccan yarinyar ba. Amma wallahi yake ta yanke saka. Ta ce tana dariya. Murmushi mama ta ce ki ce manyan mutane ne suka zo, ba ni labari binta. Ai maman Habib baki gani ba wallahi manyan mutane ne kamar ma daga wata babban masarautar. Yanda na ga mazan gidan nan sun rikice kaɗai zaka gane ba ƙananan mutane ba ne. Na zata ma na Iman ne, ashe na Zinatu ne. Baban Walid bai mun bayanin da zan gane ba. Kin san wajen lokaci ɗaya suka zo dukkaninsu. Ai kuwa su ne, ki ce dai manyan mutane ne. Masarauta fa kai, masha Allah abu yayi kyau wallahi. Ai maman Habib ba ƙaramin dace Zinat ta ba wallahi. Allah dai ya kai mu bikin, na san za a ga lefe na ban mamaki. Bari kawai sai sun zo mata na ji kyautar girma da za mu fita kunya. Na gode da kika sanar da ni. Dan darta ba lalle ya faɗa min ba, muna yar tsama da shi. Ai haka suke, ba sa faɗar cikin su wallahi. Ita ma kuma gajin ba za ka ji daga bakinta ba, tunda komai nasu iri ɗaya ne.
Mama ce ta taɓe baki ta ce ai ni baki sani ba, so aka yi min bakin ciki sai ta rage murya. So aka yi fa a hana Zinat auren Bashir ɗin nan, kuma ina keta zaton akwai saka hannun gaji a ciki. To in ba haka ba yanda darta ya rikice akan maganar lokaci ɗaya zaki gane ziga shi aka yi. Kama baki mata Abba Musa ta yi. Allah tabbashi an so a yi miki tsakiyar da ba ruwa. Ke dai bari, shi yasa ai na tsaya kai da fata. Kin san mutane ba sa son su ga ci gaban ka ko a gan ka ci gaba inda zaka huta. Zahiri to Allah ya kyauta, ban yi zaton haka daga gare ta ba. Ai ba laifinta ba ne, ita ma yanda aka dora ta haka za ta tafi a kai. I kuma gaskiya ne tunda kin ga bata cika sa ido akan al'amuran mu ba. Shine ko ma dai waye kansa yayi aure kan babu fashi. Sallama aka yi, Iman ce ta sallama ta shigo, gimtse fuska maman ta ta gaishe da su matar Abba Musa ta amsa a sake tana tsokanar ta da amarya. Murmushin yaƙe kawai ce tana satar kallon yanayin fuskar maman. Zuwa ce ta faɗa mata an jima za a tafi wajen dangin mamanta. Amma ganin matar Abba Musa ya saka ta fasa ta wuce kawai ɗaki ta ƙarasa haɗe komai waje ɗaya. Bayan fitar mata Abba Musa ne ta fito ta samu mama a kicin tana rarraba kayan da ta zo da su. Dangin su kuka, kuɓewa da daddawa. Mama, dama yau zan tafi gidan su mama na. Tsayawa da abin da ta yi ta tana kallon ta a cikin mamaki ta ce, yau yaushe aka yanke maganar tafiyar taki? Ban sani ba. Na mata ranar da na dawo daga gidan yaya Maryam Abba ya mun maganar. To, shi zai kai ki kenan. Ko turowa za a yi ki je? Ko da yake mutanen da ba su damu da ke ba yaushe za su turo. Wannan din ma na san darta ne ya magana. A tare da abban za mu je. Kan uba da sauri Iman ɗin ta ja da baya don yadda ta ga maman ta burkice lokaci guda. Ni za a yi wa munafunci? Wato ya ce zai kai ki ko saboda ya ga tsohuwar matarsa ko? Dan an raina mun wayo an maida ni wata sakara. Dama dallar rufe mun baki, wato gani shashasha an ɗauko reno an bani, shine yanzu a nuna mun bariki ko? To wallahi ba za ta sabu ba. Wallahi kin ji na rantse, ko ya barki ki tafi ke kadai ko ya haɗa ki da wani cikin yan uwansa ko Hafiz ne ma. Shiru Iman tai kamar ruwa cinye ta, tana jin sababin da mama take yi a kanta. Ita ta ma kasa cewa komai, to me ma za ta ci mata? Bari ya zo na ji abin da yasa zai munafurce ni. Bayan duk ƙoƙarin da ne wajen riƙe ki, amma sam yanzu baya gani, dan kawai 'yan matsala ta ratsa tsakaninmu shikenan sai ya rufe ni. Uwa ta zo ki wuce. Ki wuce kin ji, ki je can waje kin yi bako. Abba da ya zo lokacin ya ce yana kallon mama. Sumi sumi Imman ta fice kafin abban ya dubi mama cikin bacin rai ya ce, kin bani mamaki ya jara, ban zaci haka daga gare ki ba. Dama ai haka ne, duk abin da mutum yayi ba gani ake yi ba, musamman aka ce ba naka ba ne, amma Allah ya gani. Ba kya tsoron Allah kuwa in dai haka ne. Har ke ce zaki ce Allah yana gani? Kina tsoron haɗuwar ku da Allah ne kuwa bayan wahalar da kika ba yarinyar nan har kina da bakin magana? Wahala? Ita ce ta faɗa maka ina bata wahala kenan?
Oh, shine ka shirya zaka kai ta wajen uwarta kenan bayan na gama cin wahalarta, duk abin da ne baka gani ba. Ki ji tsoron Allah, na gano duk irin rikon da kika yi wa Ummi. Kin ci amana ta, kin ha'ince ni. Ashe ke din fuska biyu ce da ke ko? Ban taba sani ba. Da yake yanzu hankalinka ya koma wajen tsohuwar matarka ko na ce tsohuwar ka. A wani bacin rai ya daga hannu zai kai mata mari. Fasawa ya ji kamar an riƙe hannun, zuciyarsa na tafasa. Baya cikin dauriya, domin kuwa baya ɗaya daga cikin mazan da za su daki matarsu, baya kuma fatan hakan duk da irin yadda mama ta ɓata mishi rai. Duka na za ka yi Ibrahim, duka na akan na faɗi gaskiya? Wa ya san auren da kuka yi na gaske ne ko kuwa ba na gaske ba, tunda mu dai babu wanda ya shaida, shine za ka ɗauki hannu ka dake na kanta ko? Ji ya kansa yana sara, bai taɓa tunanin tashin hankalin mama ya kai haka ba. Juyawa ya da nufin barin kicin ɗin, amma sai ya ji ta riƙe masa riga ta baya. Wallahi ba za ka je wajenta ba, don wallahi ba zan yarda ba. Tsoro ne ya kama shi jin ta daga murya sosai, da sauri ya fusge rigarsa ya daga kafarsa wajen ficewa daga gidan ma gabaki ɗaya. Ba zai biye mata ba har a ji sa a gidan, abinda zai zama masa abin kunya a wajen 'yan uwansa. Sashin Gaji ya wuce da ya hango Iman saye da Musaddiq a can wajen gate ɗin. Sako ya kawo mata daga Muhammad, ya juya ita kuma ta koma cikin gidan. Tana shiga mama da ke tsaye a falo tana wuce ta fusgo ta. Saura kaɗan ta fada amma ta tsaya akan kafarta. Kallon maman take a tsorace dan bata ɗauka abin zai kai haka ba. Zan ga uban da ya isa ya fita da ke daga cikin gidan nan wallahi. Wato ke ce munafukar ko? Kina so ki haɗa uwarki da ubanki ko? To wallahi baki isa ba. Na gama cin wahalar ki amma zan tashi a banza. Matsawa baya ce ganin kamar dukanta maman za ta yi. Kamar daga sama sai ga Habib kamar an jefo shi, ya yi saurin shiga tsakani yana yi wa maman magana. Lafiya mama, me ta miki? Bata jira amsar da maman za ta bashi ba, ta yi saurin ficewa. Abin da abu ya guda sai da ya faru magana har gaban Gaji. Mama ta dage ba zai tafi ba, shi kuma ya ce bata isa ta hana shi ba. Haka suka yi ta kai ruwa rana, ƙarshe je da kansa ya ɗauko kayan Iman ɗin ya ba wa Habib ya saka masa a mota, sannan suka tafi tana kallo tana ci gaba da haukanta.
Jingina ta yi ta rufe idanuwanta. Lokacin da suka shigo jirgin karanta na farko kenan, shi yasa take jin tsoro, amma da yake da wuya ka ga gazawarta, rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar ya saka Affan ya yi booking ɗin flight kawai zuwa Abuja, dan ba zai riski tafiyar da Iman ɗin a hanya irin wannan ba. Lokacin da Muhammad ya ji labarin tafiyar ta sai da ya ji tsoro, amma ya sa Allah ya sa ya ba Abba waya suka yi magana domin jin da ita za su taho. Dan har ya gama shirya yadda zai siya musu tiket ɗin kawai ya aika wa Abba, amma kuma baya so a san shi ne. Sai kuma ta ce masa jirgi za su, hakan ya saka shi samun relief. Tafiyar su Dubai ya saka ba sa waya sai dai chatting dan kar ta yi saurin gano shi. Da za ta tafi ya saka Musaddiq kai mata 5,000 a cikin envelope, sai da ya jinjina kuɗin kafin ya aika. Kyautarsa ta farko kenan, amma sai yake jin kunyar kai mata. Tana buƙatar manya-manyan abubuwa a wajensa, amma akwai sauran lokaci. Tunawa da ta da envelope ɗin ya saka ta ciro ta a cikin handbag ɗinta ta buɗe. Murmushi ta ganin kuɗi ne sai wata 'yar ƙaramar takarda an rubuta "I love you" a jiki da kuma hoton heart. Sosai ta ji daɗin kyautar, ta ta kallon rubutun tana jin daɗi sosai. Ci gaba da riƙewa ta a hannunta har zuwa sanda za su sauka, sannan ta maida cikin handbag ɗinta. Tana jin wani iri a cikin zuciyarta. Ba ta san wani irin tarba za su samu ba. Tana ganin sanda Abu ya ɗauko waya bayan sun sauka ya kira. Mun sauka ta ji ya ce, sai kuma ya yanke wayar. Tura mishi namba aka yi, suna tsaye sake duba wayar, namba aka turo ta text message ya turo ya kira aka faɗa masa inda zai gane. Kafin ya kashe yana cewa Ummi mu je gashi can ma. Matsaye jakar hannunta ta yi ta ja akwatin ta zuwa wajen da yake nufo su. Welcome sir, ya faɗa cikin girmamawa. Ba Bahaushe ba ne, jikinsa sanye da wani uniform navy blue. An saka number 5 a daidai aljihun. Na gode. Karɓar kayan yayi ya zuba a boot sannan ya buɗe wa Abba gaban motar. Ya zauna, ita kuma Iman ya buɗe mata baya. Sannan ya ja suka fita daga airport ɗin. A daidai wani hotel suka tsaya, Abba ya juyo bayan ya kalli Iman ya ce, zan zo da safe insha Allah, ki gaishe su, idan kina buƙatar wani abu sai ki kira. Insha Allah Abu, na gode, sai da safe. Allah ya kai mu, ya ce, ya rufo ƙofar ya tsaya daga gefe yana kallon su har suka bar wajen. Ta cikin
Tinted ɗin gilas ɗin motar Iman take karewa garin kallo. Ko ina na musamman ne, dama daga magarba ta ka kai don wasu masallatan suna ƙoƙarin fara kiran sallah. A wani babban gida cikin jerin gidajen babban unguwar, a nan aka yi wan. A hankali gate ɗin ya shiga zugewa har ya ƙarasa buɗewa ga baki ɗaya. A gefe da ya fakin kafin ya gama daidaita, wasu mata su uku da wasu maza biyu suka fito ta wata ƙofa suka nufo su. Dukkaninsu fuskar su ɗauke da farin ciki mara misaltuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.